To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke ganin mu tare da Alhaji Aminu Nasta, mai gidan damben jihar Katsina, a wannan ɗaki na watsa shirye-shiryenmu domin kawo muku shahararren wasa da za a yi, wato wasan da za a rufe dambe, wato tafiya hutun azumi a jihar Katsina. Kamar yadda kuka ga mun yi fira da mutane jiya, kowa ya faɗi ra'ayinsa cewa yana so a haɗa damben wane da wane, yana so a haɗa damben wane da wane. To ga mai gayya mai aiki, shine mai gidan damben jihar Katsina, Aminu Nastan da Alhaji Aminu Nastan Dambe. Za mu ji daga bakinsa wanne wasa da wanne wasa za a haɗa wannan rufe dambe da za a kamar mutane idan muka bibiya za mu ga kamar ila ranar Asabar zai zama shine za a tafi za a fara azumi. To za mu iya cewa kila ko Alhamis ko Juma'a kila shine za a rufe dambe a ko'ina. Amma dai idan kuka biyo mu za ku ji ran da za a rufe dambe, Alhamis din ne ko kuma Juma'a din ne. Amma yanzu za mu ji dai wanne wasa ne shi ƙungiyar damben jihar Katsina ya haɗa. Sannan kuma akwai ajo na shi Iya Lili, wato Autan Sani Gidan Ɗan Kande, da Tashe, wato wanda ake kira Garkuwan Dutse, wanda gobe ne shi za a yi wannan ajo. Amma dai kan cika kura surutu, za mu ji daga bakin Aminu. Aminu, masu kallo suna sauraron ka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa ɗaukacin al'ummar Najeriya ko wace da duniya sallama irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Aminu, kamar yadda ka sani ana tunkarar hutun azumi. Kusan za mu iya cewa kowa ya san da azumi ba a dambe.
Gaskiya ne.
Kuma za mu iya cewa kusan idan azumi ya zo ƙarshe, idan sallah, idan azumi ya taho kai, ana rufe dambe a ko'ina.
Gaskiya ne.
Mutane suna kira a jihar Katsina cewa wanne dambe za ka haɗa a ranar da za a rufe wannan dambe a wannan jiha ta Katsina? Sannan kuma gobe ajan da ka shirya wa Iya Lili Autan Sanin Gidan Ɗan Kande na ɓangaren Jamus da shi da Tashi wanda ake kira Garkuwan Dutse daga ɓangaren Kudu. Kafin mu shiga wannan dambar za a yi gobe, wanne dambe ka haɗa wa al'umma ranar da za a rufe dambe a wannan jiha ta Katsina?
To alhamdulillah, shi damben da za mu rufe damba da shi akwai wasanni a ƙasa sosai. Saboda ka san kusan yanzu duba da azumi ya zo ya kawo jiki, ko ɗan damba da yake nesa ya matso kusa. Kuma a wannan lokaci da yake tafiya jihar Katsina ba a fi mu 'yan damba ba zarata masu lokaci. Ko iya jiha jiha za a yi, Allah da za mu tsare gidanmu. Muna kyautata da abin da aka sa za mu ɗauka. Gaskiya ne akwai gagarumin damba da muka shirya wanda za mu yi na rufe wannan dambe. Kafin mu je ga rufe damben, ka san jibi idan Allah ya kai mu Laraba muna da gagarumin ajo. Ajin da muka haɗa tsakanin kudu da arewa za mu yi a rana ɗaya. A wurin ajin nan yau da kaga yadda aka taka rawa kuma da yadda 'yan dambe suka ba da haɗin kai suka shigo wurin bikin nan. Duba da Garkuwar Dutse ɗan dambe ne mai ƙwazo a ɓangaren kudu. Kuma yana ba da irin tashi gudunmuwa na kare darajar tutar kudu. Iya Lili Autan Sani Gidan Ɗan Kande yaro ne mai tashi kuma yana ba da gudunmuwa sosai a wurin kare tutar arewa.
Haka.
Na san akwai wasu 'yan dambe ma da za ka ƙila ba suka damba a jihar Katsina ba, kuma duk da suna 'yan jihar Katsina ƙila akwai inda ya musu a ransu ake so su je su dambe. Ya yo gayya iya abin da ke gayya, ina mai tabbatar maka idan Allah ya kai mu gobe za ka ga su Nazif shagon Autan Ɗan Bunza za zo wurin ajan nan. Za ka ga Autan Auta Baballe shi ma zai zo wurin ajan nan. Sannan za ka ga irin su ɗan Bahagon Autan Mamman Ziyalo za su zo wurin ajan nan. Dambe da muka haɗa na farko akwai dambe wanda muka shirya.
Wato in na fahimce ka, tun gobe ana jajibirin wannan ajo na waɗannan yara Iya Lili da Autan da shi ya Tashi, wato Garkuwan Dutse, tun gobe za a fara baje kwanji kenan.
A gaskiya tun gobe za a fara baje kwanji. Za a fara abin da jama'a suke son gani. Na ɗaya wurin ajan nan akwai gagarumin dambe da muka saka na kuɗi naira 150,000 tsakanin 'Yar Mage da Dogon Messi. Kaga wannan dambe ne wanda Najeriya take son ganin damben nan. Sannan akwai dambe wanda aka shirya da Yalo Bahagon Autan Mamman da shi da Umar Shagon bata je mu ba. Kaga shi ma dambe ne wanda duniya take so. Sai kuma Gamji ka ci damuna ka dawo, Silan Kudawa, Sila Shagon Bagon Ɗan Kanawa zai fafata dambe da shi da Silaka Shagon Ɗan Najeriya. Sannan za a fafata dambe Tsakanin Autan Garba da shi da aljanin Ebola. Kaga dambe ne wannan wanda ake son gani. Buhari Shagon Yalo ɗan Zuru zai buga dambe da shi da Tunde Shagon da shi da Baballe, autan auta kenan. Kaga an yi damben nan a Maraba yadda ta yi can jaras, to kuma ga yadda ya zo. Sannan Allah ya so a wurin rihe wannan a ranar ne za a yi dambe na kuɗi ₦100,000 a ranar Alhamis tsakanin Baballe da shi da 'Yar Mage. Saboda Baballe fa ya ce babu shi babu yaro babu babba, zai dambe da kowa. Ya ce 'Yar Mage ya kashe Ramadan, ya kuma dambe da autan ɗan Bunza. To shi ma sai inda ƙarfin sa ya ƙare za a fafata wannan damben. Sannan za a fafata dambe tsakanin Buhari Shagon Yalo ɗan Zuru da shi da Dogon Messi. Shi ma damben nan ana da buƙatar shi. Sannan za a yi dambe da Sulan Kudawa da shi da ɗan Alin ɗan Shago. Dambe ne wanda shi ma jama'a suna so, wanda ɗan Ali yana buge Sule, Sule yana buge ɗan Ali. Wanda dambe an ɗauki akalla kamar shekara 3 ba a yi damben nan ba. Duk yana cikin dambe da za mu buga tsakanin Laraban nan zuwa Alhamis.
Haka ne. To Alhaji Aminu Nasta, kamar yadda mutane suke kwaɗayi, ka san aka ce za a tafi hutun azumi.
Gaskiya ne.
Kusan kowa yana kwaɗayin, musamman dai masu kallo, kowa yana burin wa zai buge wanda fansarsa sai an dawo hutu.
Gaskiya ne.
To mutane da yawa suna kwaɗayin dambaye, wani damba kai ka haɗawa masu kallo a jihar Katsina a wannan gidan damba naka ranar da za ka rufe?
To insha Allah ranar Alhamis kenan. Dan kaga muna kyauta zan za a tashi da azumi ranar Juma'a So kuma ka san mu daman normally Juma'a garin Katsina kamar ranar ibada ce.
Juma'a ko Asabar.
Aka samu ana zikirin Juma'a, ana roƙon Allah, Allah ya zauna da ƙasa lafiya, ya ƙara musulmi ƙwarin gwiwa jajircewa da addini. Mu ba mu cika ba dan ba ƙarfi a ranar Juma'a ba. A ranar Alhamis za mu rufe damban mu. A wurin rufe wannan na gama za a yi dambe da Sule Shagon Bagon ɗan Kanawa da Alin ɗan Shago. Za a yi dambe tsakanin Baballe da shi da 'Yar Mage. Kaga nan duk wanda ya faɗi to bayan sallah akwai ɗaukar fansa. Sannan za a yi dambe tsakanin Dogon Messi da Buhari Shago Yalo ɗan Zuru. Duk wanda ya faɗi kaga akwai ɗaukar fansa. Sannan za a yi dambe tsakanin Bahagon Gambo da Shamaki, wanda yau an yi damben nan an ga Shamaki ya kashe Bahagon Gambo. To za a zo ranar a fafata a ga waye zai tafi waye zai jira. Sannan za a yi dambe kuma again da Bahagon Autan Mamman Yalo zai yi dambe da shi da gani gani Bahagon Garkuwa. Za a ga waye zai nemi fansa. Duk a ranar Alhamis za mu yi wannan.
Akwai damben da 'yan jihar Katsina suke kwaɗayi ka haɗa musu. Shine damben Garkuwar Kurma da 'Yar Mage, ko kuma damben Bahagon Ramadan da 'Yar Mage, wanda su Kudawa suna kwaɗayin 'Yar Mage ya ɗauko fansarsa ya goge zero a kan Garkuwar Kurma. Ya kake kallon wannan dambe da?
To alhamdulillah, Garkuwar Kurma mun yi waya da shi ɗazu. Amma in Allah so ya yarda, tunda jama'a na so, na kuma ji daɗi. Daɗin da na ji da jama'a na son damban nan wanda za a yi, na yi alƙawarin za a yi damban nan. Zan kira shi Garkuwar Kurma. Zan gaya mashi ya zo a yi damban ranar Alhamis, su zo su yi damban kimanin ₦150,000. In aka yi damba kuma ya kama hanya ya wuce gida ci gaba da azumi.
Alhaji Aminu, wanne jan hankali za ka yi ga 'yan dambe ganin cewa za a shiga ibada, kuma abu ne wanda yake su 'yan damben kansu suna buƙatan su tsaya su nutsu daga shawarwarin ku masu gidajen dambe?
To alhamdulillah, ni babbar shawara guda biyu ce zuwa uku zan ba 'yan dambe. Na ɗaya, kaga mun shiga watan azumi. Wata ne mai alfarma kuma wanda Allah ya hidda a cikin watanni na ibada. Ko babu komi, one, idan kai sadaka Allah zai linka maka lada, ya linka maka, ya linka maka. Abin da aka samu kada mutum ya watsa, ka koma ka taimaki iyayenka, kuma ka riƙe sadaka, ka tsaya ka yi ibada, ka yi addini. Kuma duk buƙatar da kake nema a wurin Ubangiji a wannan watan ne za ka neme ta. Ina ji hankalin 'yan dambe wanda wasu za ka samu idan lokacin azumi yayi wasu za su tsaya su yi, wasu daina wasa da ibada. So da Allah da Annabi, wa'annan 'ya'ya namu 'yan dambe kuma 'yan uwanmu, muna roƙo ga Allah, muna roƙo gare su su ba ibadan nan ƙarfi. Kuma wata 11 da mutum yayi ya Allah yana damban nan, sai dai ɗan je gida ya zauna. To a je a zauna da iyaye, a samu albarka iyaye, a yi musu hidima. Ko ruwa kake ɗaukowa, albarkacin ruwan da ka ɗauko iyayenka a hidima, Allah zai taimake ka. Yi azumi gaban iyaye ba ƙaramar nasara ba ce da daraja. Ka mutunta kanka, kuma babu wanda ya sai ma wani gani gani ko ya kalle ka.
Ka je ka zauna da iyayenka, ka taimake su, an yi ibada da kai, an gama komi. Alabashi azumin na ya matso, akwai da kake ra'ayin ka je kai damban ka da sallah, ko akwai wanda ya baka kuɗi, sai a fita a yi. So da Allah a je a ibada, a roƙi Allah, kuma a tsaya inganta ibada, kuma a je a taimaki duk wanda yake da iko, ya taimaki wanda baya da iko. Zama da iyaye yana kawo hanyar da za a ɗora ka akan turba ta gari. To kuma ina yi masu fata alkhairi da kyakkyawan zato, kuma na roƙo gare su, duk wanda muka yi ma ba daidai ba, ko ɗan dambe ko mai kallo ko mai kiɗi ko kuma marauta labarai, ya yi mana aikin gafara. Kuma inda muka an yi, inda aka ga mun yi ba daidai ba, har gobe ba mu ce mun iya ba, muna ɗaukar gyara, a kira mu a gyara mana. Ubangiji Allah ya gyara mana, ya shiga malamurnan mu, ku kuma Allah ya ƙara muku juriya da haƙuri da jajircewa kan inganta wannan wasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.